Sunana Hauwa Faruk, amma an sani da Hidaya. Eh, mutane da yawa sun zo, ana hawa dutse a sako, wasu suna ganin ba za su iya ba, wasu kuma suna iyawa su hau su sako. Gaskiya na yi farin ciki sosai, na ji daɗi sosai, alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai da wannan rana mai albarka.
Rana ce wacce take ga baki ɗaya dukkan abin da yake wannan dukkan bakin al'umma baki ɗaya. Wannan mu ranar farin ciki ce a gare mu, domin me dalili? Shine ranar sunan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Manzo Allah, kamar yadda muka sani, annabi ne wanda yake ga baki ɗaya al'umma Allah ya aiko shi duka. Don haka dole mu murna da wannan rana, farin ciki muke yi mara iyaka. Don haka shi yasa muka fito ga baki ɗaya kwanmu da kwarkwatanmu, muka fito wajen wannan taro mai albarka don nuna murnar mu ga wannan rana. Lalle kam.
Ana Jajira Umar Abdullahi daga gidan Kara Brigade Gamabi.
To, ga ki a dutsen Dala, kamar wannan zuwan ki na farko ne ko kin taɓa zuwa kafin wannan?
A'a, shine zuwa na na farko yau dai.
To, kin samu kin hau dutsen?
Ban hau ba, zan dai hau nan gaba.
To, ya kike ji da wannan rana a yau?
Kawai ina ji na tashi ne cikin farin ciki, kuma na ji daɗi da na zo na da mutane kowa cikin farin ciki. Allah ya maimaita mana.
Rana mu tankar da sallah take, dukan mukan yi ɗinkuna, mukan yi yanka, mukan yi hadiya, mukan zo mu kwanan wannan gidan shehi na 'yan mota. Eh, mahimmancin al'adu na hawa dutsen Dala ya ɗauko tarihi ne tun kan ba ma iya zuwa da kanmu, iyayenmu sukan zuwa da mu, yayin mu su riƙe mu mu hau dutsen Dala. Muka sai in shigo cikin gari ya kai sau 10 ban hau dutsen Dala ba, amma aka ce wannan rana ne in ban hau ba sai ga kaman ban yi hawan Takuta ba ma.
Gaskiya wannan babban rana ce a wajenmu, saboda shi ne wannan watan da aka haifa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan rana ta zagayo muna zuwa nan kuma muna hawa domin wannan.
Tarihin da na sani dai game da wannan rana kawai shine kamar yadda Alƙur'ani yake faɗa mana, yake gaya mana ainihin matsayin manzan Allah, kuma yake nuna mana darajar manzan Allah da girmansa. To don haka wannan dalilin shine yasa kawai mu muke murna da wannan rana, kuma muke kyautata mata zato na cewa lallai wannan rana farin ciki ce, kuma muke darajta ta a cikin ranakun. Don haka shi yasa muke dafa tuwo da nama da komai da sabon kaya mu fito wajen wannan taro don nuna murnar mu ga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.